Haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wannan shiri na tattaunawa shi ne da kan gayyato masana da kuma masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum da kuma ƙwararru ma ta kowane ɓangare, inda muke tattaunawa da nufin ilmantar da ku masu kallon mu ko dai faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan shin ko kama shugabannin Ansaru da gwamnatin Najeriya ta yi ko kuma da rundunonin tsaron Najeriya suka yi zai kawo ƙarshen ko zai zama silar kawo ƙarshen a rashin tsaro a Najeriya. To wannan dai maudu'in shi za mu kalla. Idan ba a manta ba, mun ga sanarwar da gwamnatin tarayya ƙarƙashin ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, da ya shelanta yadda aka samu nasarar damƙe waɗannan manyan kwamandoji guda biyu, waɗanda kuma aka ce su suka kitsa a ta'addanci daban-daban a Najeriya, har ma da fasa wannan kurkuku na Kuje da aka yi a watannin baya ko kuma a shekarar da ta gabata, wanda kuma ya sanadiyar tserewan fursunoni ko 'yan ta'adda da dama. To wannan zai iya kawo ƙarshen wannan shiri, domin a sanarwar da shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ya bayyana cewa ba ma a Najeriya kaɗai waɗannan kwamandoji suke kitsa irin waɗannan ta'addanci ba, har ma suna da alaƙa da ƙungiyar Alka'ida wanda ta addabi ƙasashen duniya daban-daban. Haka kuma akwai ɓangaren nan na Boko Haram, wanda su ma har yanzu suna ci gaba da ana ɗan jin motsin su nan da can, suna cin karensu babu babbaka a wasu yankunan. Haka zalika ga 'yan bindiga da ke nan yankin arewa, musamman ma arewa maso yamma, inda nan ma rashin tsaron duk da cewa ya fara raguwa, amma dai har yanzu akwai ƙungiyoyin nan irin na su Bello Turji da kuma Lakurawa, waɗanda dai har yanzu su ma suna cin karensu babu babbaka. To domin duba akan wannan maudu'i, mun gayyaci masanin harkokin tsaro kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro ɗin, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, shine za mu tattauna. Amma kafin gabatar da bakon kuma mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari in ɗauke ku zuwa hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin zai a ci gaba. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu.
Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a baya na gabatar muku da maudu'in har ma da bakon, amma yanzu dai bari in gabatar da shi a aikace ko ake cewa maimakon a baka. To Dakta Yahuza Ahmad Getso, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Malam Umar, barka da wannan lokaci. Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan kafa mai albarka ta Kaftan TV.
To masha Allah, ka jima gaskiya baka zo ba.
Ai ka san ana ta tafiye-tafiye na bincike.
Ana ta tafiye-tafiye, gaskiya ne ƙwarai.
Saboda dole ba za ka zo kana magana akan abubuwan da baka da hujjoji da kuma musamman kuma abubuwa na tsaro.
tabbas ko ilimi akan hujjoji haka ne.
Waɗansu abubuwa ne wanda suke buƙatar wani lokacin in za ka yi sai ka taka tsantsan, saboda kana buƙatar watakila adadi ko kuma wata ƙididdiga ko kuma shaida wacce in kana magana kai ka san cewar to kuma kaga wanda ya shekara 20 da akalla biyar a cikin wannan harka, bai kamata a ce ya zo ya kawo wa kanshi wani abu wanda rana ɗaya mutunci zai zube ba.
taka tsantsan sosai. Gaskiya ne. To amma kamar To amma kamar ya kake ji da waɗanda, ko ya kake wato ji dai, misali bari in ɗau ji ɗin da waɗanda ke ganin kana jefa rayuwarka cikin hatsari, musamman iyalanka da abokai, yan uwa da abokan arziki.
To ai ita wannan rayuwa, in muka ɗauki duk wani abu da aka samu na ci gaba, Malam Umar, da kuma duk wani, ai wannan sunan da ɗaukakar ai ba yau aka same shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma irin waɗannan haɗurran da wane ne, ai ba yau aka fara shiga cikinsu ba. Abin ya zama kamar ya zama Jiki da jini.
Ya zama jiki.
Kuma idan ka kalli babban malami na, jagora na, uba, kuma wato wanda kullum da shi nake takama ba dare ba rana, marigayi Alikwara.
Dr. Oh, Ali Kwara, to shikenan.
Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Na.
Ai kaga haka aka yi ta yi.
Da Allah ya yi mutuwar cewar inda dai aka rubuta mutuwar nan take, Sai ajalin ya zo ya same shi a kwance a cikin ɗakin shi.
Ajali.
To in Allah ya kaddara, duk yadda Allah ya rubuta tsarin rayuwarka, tsoro ba zai sa ka mutuwar ta canza ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk wani dabara ka da wani kauce-kaucen ka, yadda aka kaddara shine tsarin mutuwar ka, nan dai zaka mutu.
Bari ma in sake kafa hujja da akwai wani kwamandan yaƙi da aka yi, Khalid bin Walid, wanda shi ma haka ba inda ya ce bai kutsa ba, amma bai mutu a fagen fama ba sai
Kuma yanzu in ka ɗauka misali, cikin ƙasa da kwanaki 40 da suka wuce, na je jihar Sokoto, na je jihar Zamfara, na shiga jihar Katsina, na shiga jihar Gombe, na shiga jihar Benue, na shiga jihar Kogi, na shiga jihar Bauchi, na shiga jihar Nasarawa, na shiga jihar Kwara, na shiga jihar Kogi, na shiga jihar Kebbi, na shiga jihar Niger a cikin kwana 40. Kuma ba wai a'a ana zuwa ne wai kamar yadda zaka hau mota ka je ka sauka, shiga cikin ɗaki ka kwanta.
ka sake
A'a, ni Allah Allah nike yi a kai gurin da zan sauka in shiga daji. Ba wai a tafiya ce ake yi ta jin daɗi ka je ka kwanta a kana ma sori. A'a, Allah Allah nike yi in kai inda zan sauka.
Kawai ka shiga daji, subhana.
Kuma in ka shiga dajin nan, abubuwa ne ɗayan guda uku. Ko dai ka gamu da na kirki wanda za ka tattauna da shi, ka bi na bin garuruwa da ƙauyuka, tunda ina bin diddigin kadin irin abubuwan da kuka ce kun garwaito a jaridu da irin abubuwan da na ji ta kafafen yada labarai.
Ko ka haɗu da
To wasu abubuwan ba na yadda da na ji su a jarida ko na ji, nakan rubuta kuma in tafi garuruwan, in tafi neman mutanen garuruwan da mutanen da abin ya shafa don in gansu ido da ido. To a wannan kuma yanayin tafiyar za ga cewar akwai inda sai ka sauɗe, sai ka bar layin inda kake ka shiga inda masu laifi suke. Saboda wani lokacin akwai su kansu a cikin masu laifin waɗanda ai su kansu suna bugo waya su ce suna buƙatar in zo inda suke.
Kuma kana kakan je?
Sosai kuwa, hankali na kwance kamar tsamma ya shekara 100 a ruwa.
Yanzu ko Bello Turji ya taɓa gayyata ka?
Bello Turji bai taɓa gayyata ta ba, amma wani dalili ya taɓa sa mun haɗu da shi a wani guri da aka gayyace ni.
To.
Amma ni da shi bai taɓa gayyata ta ba. Amma dai mun taɓa haɗuwa da shi a wani guri a yankin Gidan Jaja, inda aka taɓa gayyata ta a wasu lokuta a baya. Kuma waɗansu wani lokacin kana tafiyar za ka iya hango su suna towa. To in sun ga irin yanayin tafiyar taka, su ma sukan sha jinin jikinsu. Kuma abin nan ne da kullum muke faɗa cewar wato ɗan da mace ta haifa da ɗan da mace ta haifa, in an haɗu ai karo ake yi.
Karo ake.
To in an yi karo, dole ɗaya zai gane ɗaya yana gaba da shi. To kaga a wani lokaci irin wannan ƙaimin ake yi.
Gaskiya ne.
Tafiya ce ake yi ta gata nan an to ana tafiya, za a inda za a. To waɗansu lokutan kuma kaga a wasu jihohin jami'an tsaro ne suke fallasa ko faɗan waɗansu abubuwa. Su ma in an je, hukumomin tsaro na NDLEA, na 'yan sanda, na sojoji, na custom, na immigration, na civil defense, na 'yan vigilante, na hunters, na forest marshal, su ma dukkaninsu a wannan yawon dajin da nake da yawon waɗannan jihohin, su ma duk inda na je sai na nemi ire-iren waɗannan domin ji daga gare su. Sannan kuma wasu daga cikin ku manema labarai masu neman masu binciken kwakwaf, ko kuma inda watakila wani ya taɓa ruwayar wani abu wanda ba daidai ba, ko ba za ka shiga kafar yada labarai ka karyata shi ko ka ce ya faɗa ba daidai ba, sai ka koma ka bi shi, ka same shi inda ka nemi inda yake, ka zauna da shi, ka gaya mishi kaza ka rana kaza ga watan kaza ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, amma abin nan da ka faɗa ga yanda yake.
Dakta,
wani lokacin kuma ni ne da kaina zan zo kafar yada labarai sai in yi maganganu akan waɗansu abubuwa, wataƙila bayan na baro daga daji ko daga wasu jihohi ko daga wasu ƙananan hukumomi ko daga wasu mazaɓu ko da wasu ƙauyuka ko rigage ko kwazazzabai ko makamantansu, bayan na fito kuma sai a samu sauyi saɓanin abin da na faɗa. Saboda haka ni ma nakan shiga kafafen yada labarai in warware maganar da
ni kai na gane ba ka hawa kujerar naki.
Yau a ai duk mai ilimi da neman al'umma ta waye, ai ba zai yiwu ya zauna ya ce komai da ya faɗa daidai yake babu kuskure ba. To amma kuskuren dole sai an kalubalance ka da hujja. So wani lokaci mutanen gwamnati, in na faɗi wasu maganganu ko na faɗi wasu abubuwa, su da kansu sukan janyo hankali na su ce mun a'a, kaza kaza ɗin nan ina hujjarka?
In na ba da ta hujja, su ma su kawo tasu. Idan tasu ta fitawa Zan ce musu, to ku yi haƙuri, amma za ku ji ni a wani gurin Na je na warware, saboda wancan maganar da ne an riga an sake ta, ta tafi.
ƙarfi. Ka warware. Eh, gaskiya.
Ba za a iya dawo da ita ba.
Babu, babu.
To tunda kaga wani lokacin ni da kaina nakan sharing irin tattaunawa irin wannan da muke, ni da kaina ina tura mutum 6,000.
6,000?
Ni da kaina, waɗanda nake ta kafan sadarwa na WhatsApp, na Facebook kenan kawai. Na WhatsApp.
Na mu je na social, oh, na social Facebook ko Instagram ko TikTok, TikTok kan gaskiya.
ba a magana cewa na ban san iyaka ba. A iya Iya na WhatsApp ina tura mutum 6,000.
Kawai. Wai, wai.
Iya na WhatsApp ina tura mutum 6,000, wannan ina da tabbacin su.
Akwai wani na TikTok da na ga mutum 40,000 sun kalle shi.
To kaga kuma da irin ire-iren waɗannan na TikTok ba ni da control, ban san iya mutum nawa ke iya gani ba. Kaga baka iya dawo da shi.
To dakta, muna maka fatan alkhairi.
To, alhamdulillah.
Allah ya sa wannan aiki a gama lafiya, kuma Allah ya baka nasarori a ciki. Mu dawo kan Eh, tamu ce, babu.
Tunda ƙasar tamu ce. Kuma kowa da ƙwarewar shi. Yanzu kana iya cewa likita ya daina zuwa asibiti?
A, ba zai yi ba.
Yanzu kai ma'aikacin masanin a harkar labarai, ana iya ce yau in Turji ya gayyace ka, zuwa za ka yi?
Ni wai?
Eh.
To amma sai na shawara
Saboda ai za ka je ku tattauna ne ka samo bayanai, investigative
Eh, a sosai kuwa, sosai. Ai abokan aiki na da yawa sun tattafi ai.
Eh, akwai ma'aikatan tsaro to.
Akwai Abdulaziz ma na Ai kaga ya tafi, eh.
Ai da yawa ma. To duk ire-iren waɗannan abubuwan, to ni kuma a matsayina ni a rayuwata gaba ɗaya akan neman ina ake laifi, ina mai laifi yake, me yasa ya aikata laifi, wa ya hana aikata laifi, wa yake kare aikata laifi, mai hana laifi aikin shi yake yi ko ba aikin shi yake ba.
Gaskiya ne.
To a kullum ina sa ido akan mai dan sanda yake yi, mai sojan sama yake, mai sojan ruwa yake, mai sojan ƙasa yake yi, mai custom yake, mai immigration yake, mai DSS yake yi. Inda suke yin daidai, ina da hujja da zan tsaye in ce daidai suka yi. Inda ba daidai suka yi ba, sun san ni, na san su, zan buɗe ido na, ido da ido, in na kalle su zan gaya musu ba daidai kuka yi ba, kamar yadda in na zo kafar yada labarai nake faɗin abin da kuka faɗa fa ba daidai yake ba. To mu je gaba, Malam Umar.
To mu kalli, mu je kan maudu'in namu kai tsaye. An shelanta, ko in ce gwamnatin tarayya ta shelanta nasarar da ta samu na kame waɗannan manyan shugabannin Ansaru, wanda ta ce suke kitsa Da yawa, to ai na ɗauka duka.
Ansaru da Mahamuda. Mahamuda, a'a, Eh, daban-daban ne, kuma dukkaninsu an kame su kamar yadda gwamnatin ƙasa ta shelanta.
Oh, su ma daban ne. To sun daɗe suna shuka tsiya iri-iri na ta'addanci a Najeriya, har ma da wasu sassa ɗin, don an ce suna da ma alaka da Alka'ida. Shin wannan nasara ta kama su, kuma an ce kafin ma an jinkirta sanar da kama su ɗin saboda a tatsi wasu muhimman bayanai. Shin kana ganin wannan zai iya zama sanadiya ko dalilin kawo ƙarshen tsaro a matsalolin tsaro a Najeriya?
To kasan ita Najeriya, abin nan, wato cunkus ce ɗakin tsumma.
Lallai kuwa.
Kasan ita Najeriya cunkus ce ɗakin tsumma. In ka kalli matsalolin IPOB, matsalolin masu fasa bututun mai, matsalolin masu shigo da makamai ta ruwa a kudu maso kudu da kudu maso gabas, ka kalli tasirin da kudu maso kudu da kudu maso gabas da kudu maso yammacin Najeriya ke takawa wajen shigo da makamai, yaduwan makamai da aikata laifuka na matsafa da sauran makamantansu. Ka dawo ka kalli arewa maso gabacin Najeriya, ka kalli matsalar Boko Haram da ISWAP da sauran makamantansu, ka kalli masu satar mutane don kuɗin fansa a arewa maso gabas ɗin, tunda akwai su. Duk da yake dole ne mu yaba wa gwamna Bala Ƙaura, Ƙauran Bauchi, irin ƙoƙarin da yake, da kuma wato gwamna Inuwa da gwamnan jihar Taraba.
Na Bauchi,
Waɗannan gwamnonin a arewa maso gabacin Najeriya sun ciri cuta wajen tsayuwa da ƙoƙari da ƙwazo da dagewa da suke. Duk da yake shi Ƙaura ya ɗora ne akan abin da Malam Isa ya guda ya fara tsawon lokaci.
Ne kenan?
Na dabarun da yake amfani da su na yakar matsalar satar mutane don kuɗin fansa, wanda hakan ne ya sa matsalar ba ta yi tasiri a jihar Bauchi ba kamar yadda ta tasiri a sauran jihohi, domin da ba don waɗannan matakan ba, watakila da labarin bai tafi daidai ba. Amma ƙoƙari da yake yi ta hannun 'yan babeli, to lallai hakan na tasiri.
Su wane ne 'yan babeli?
Hakan nan kuma za mu tattauna a kansu wani lokaci.
Wata runduna ce? Eh, to shi kenan.
Idan sannan muka kalli Inuwa Yahaya, shi ma na jihar Gombe, ai kaga shi ma abin da Dan Kwambo ya fara ne lokacin yana gwamna, Sanata Dan Kwambo, shi ma ya zo ya dora a kai. Shi ma dai dabara ce shigen iri ɗaya da ta shi Bala, Sanata Bala Kauran Bauchi. Sannan gwamnan jihar Taraba shi ma irin wannan matakan ya ɗauka, kuma yana yawan tuntuɓar ire-irenmu, ana shawartar juna.
Yana jin magana ƙwarai da gaske. Hakan yana taimakawa, duk da yake akwai wasu abubuwa kuma da ake samun share kafa, abin da za a ci kira da wato sabotage da kuma son zuciya na wasu daga cikin al'ummu. To amma dai ana ƙoƙari. Sannan muka dawo kalli arewa ta tsakiya, kaga tana cunkushe da abubuwa, ita kundumci sha kundumci. Akwai Boko Haram, akwai ISWAP, akwai Mahmuda, akwai kidnappers, ma'ana masu sata mutane don kuɗin fansa, akwai bandits, akwai masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Kai, in ka zo arewa ta tsakiya, komai ta In ka ɗauki yanzu irin masu ƙwararrun gogaggun masu laifi da yadda makamai ke shiga cikin dazukan da ke yankin tsakanin jihar Neja da jihar Kwara da jihar Kogi, ai abin akwai tashin hankali.
Komai akwai.
Amma alhamdulillahi, dole ne mu yaba wa ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, da shi da abokan aikin shi, da kuma shi shugaban DSS, da kuma wato shi Malam Badaru Abubakar, ministan tsaro, da kuma shi Minista Bello Matawalle, da sauran shugabannin hukumomin tsaro, bisa ga kiraye-kiraye da suke yi cewar jami'an tsaro masu ɗauke da makami da sanya kayan sarki ba za su iya samar da tsaro ba sai da haɗin kan al'umma.
Gaskiya ne.
Kuma ni a matsayin ƙwararre ta fuskar tsaro da bincike da ta'amali da bayanan sirri, kullum ina gaya wa al'umma babu yadda za a kai ga gaci. Yanzu kama waɗannan 'yan shugabannin Mahamudawa da kuma shugabannin Ansaru da ofishin da hukumomin tsaro suka yi da kulawar mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro, ai da ba za su yiwu ba da ba a samu haɗin kan al'umma ba. So ita al'umma za ta ba da gudunmuwa ne kashi 40 a ƙoƙarin magance matsalar tsaro. Gwamnati da jami'an gwamnati da ma'aikatan gwamnati da ɓangaren shari'a su ba da kashi 40. Jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro masu ɗauke da kayan sarki, masu riƙe da bindiga da waɗanda suke ayyukansu a ɓoye, su kuma su ba da kashi 20. Da haka ake samar da tsaro. Kuma ba wai a duniyar Najeriya ba, a duk faɗin duniya ko ina kake son ka samar da tsaro, in dai ana son a ci nasara, a kai ga gaci, to dole sai an yi amfani da wannan tsarin da na faɗa.
sai an yi haka,
Al'umma, society ya ba da kashi 40, gwamnati da ma'aikatan gwamnati da ɓangaren shari'a da ɓangaren dokoki su ba da kashi 40, sannan ɓangaren jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro su kuma su ba da kashi 40.
Su ne ma masu karanci.
Kashi 20 su ne masu karanci. To amma mu yanzu a Najeriya mu ta yau, sai mu naɗe hannu muna kallon mai laifi tun yana aikata laifi a ɓoye, mun san yana yi, sai mu riƙa rufa mai asiri, mu riƙa lullubewa, mu riƙa lullubewa har ya girma. In ya girma kuma sai mu zo sai mu naɗe hannu, sai mu koma sai muna kallo, sai mu zo sai mu ce ai jami'an tsaro sun ƙi. To ni na tabbata cewar Najeriya tana da jami'an tsaro ƙwararru, gogaggu, ma 'yan kishin ƙasa, waɗanda in za a inganta aikinsu, a inganta rayuwarsu, a inganta kula da su, za su iya samar da tsaro fiye da yanda ya wuce Najeriya ma da ƙasashen Afirka ma. Najeriya tana da waɗannan, duk da yake akwai matattun bara gurbi, 'yan kama guri zauna, waɗanda su 'yan ko in kula ne. Kamar yanzu muka kalli abin da ya faru a ƙaramar hukumar Malumfashi a mazaɓar Yaɓa a safiyan nan, wanda yau ɗin aka kashe mutum 25, aƙalla kusan mutum 17 suna can rai kwakwai mutu kwakwai. Ba a maganar waɗanda ba ma gaggawa su ba, kuma ba a sani ba ko an riga an sace su, wanda 'yan ta'adda suka yi. Kuma kaga yanzu jiya da yammacin bayan sallar la'asar, 'yan ta'addan nan suka je Yar Goji, garin Yar Goji a dai nan cikin yankin tsakanin karamar hukumar Kankara da karamar hukumar Malumfashin, sama da babur 80 a gidan mai suka sha mai da makamansu.
To ana kallon su.
Ana kallon su. Ko da yake akwai wani yanki da ake cewa nan Yar Gojin zuwa Burdigau, guri ne wanda yake da jami'an tsaron mu za su je yau da wasu ta getsa ba, domin duk kusan wanda yake zaune a waɗannan guraren dama shi ma mai aikata laifi ne ko kuma mai taimakawa masu aikata laifi. To amma wani hanzari ba gudu ba, su jami'an tsaron 'yan sanda da jami'an tsaron farin kaya da jami'an tsaron sojoji da suke Malumfashi da wanda ke Kankara, akwai sakaci da kuma share kafa, kamar wato sabotage ko negligence, a da ya janyo har aka yi asarar waɗannan rayukan guda 20 da wani abu, da kuma waɗancan da suke kwance a asibiti. Saboda kansilan yankin ya tabbatar min da cewar ya bayyana ya sana an sanar da su waɗannan jami'an tsaro, amma ba su zo ba sai da mutane suka shiga abin nan da ake cewa ihu bayan hari.
Saboda haka da wannan ma nake amfani da damar ina kira ga shugaban hafsan sojojin Najeriya da shi ministan tsaro Malam Badaru Abubakar da Malam Bello Matawalle da shi Malam Ibrahim Gaidam na 'yan sanda da shi Adegoke na sifetan 'yan sanda da shi shugaban SSS da sauran jami'an hukumomin tsaro su ɗauki mataki akan su waɗannan jami'ai wanda suke na 'yan sanda da na sojoji wanda suke yankin Malumfashi, saboda tamkar da haɗin kansu ne koko da sakacinsu aka rasa waɗannan rayukan. Kuma mu mutanen arewacin Najeriya mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Ba za mu ci gaba da bari ana kashe mana mutane babu gaira babu dalili ba. Kuma muna son mu gaya wa hukumomi da gwamnati cewar rayukan mutane fa sun ɓaci, rai fa ya ɓaci, abu ya kawo iya wuya. Kuma babban abin da ya fita da hankali, Malam Umar, zan iya rantse maka da wallahi makaman da ke shiga hannun mutane sun fi yanzu yawan makaman da ke zuwa hannun 'yan ta'adda.
Eh?
Sosai kuwa. Saboda haka dole ne ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ya ƙara tashi tsaye da shi da sauran mukarraban shi da ma'aikatan tsaro na sauran gurare.
Amma ba su san da haka ba ko kuwa?
In ma sun sani, sun sani. In ba su sani ba, na gaya musu. In sun sani, ina ƙara tuna musu ko ina ƙara jaddada musu. Akwai buƙatar a tashi tsaye wajen yadda duk za a yi a rage yawan makaman da suke shiga hannun mutane, saboda mutane na mallakar makamai da sunan cewar suna son su kare kansu. To in tafiya ta yi tafiya, mutane za su fara fito da makamansu. Kuma a gurare da dama yanzu akwai ɗaya daga cikin garuruwan a cikin wannan mazaɓar ta Yaɓa wanda da ba dan al'ummar su waɗannan 'yan ta'adda sun san wannan al'umma su waye ba, wanda ba zan faɗa ba, da sun auka musu. Amma sun san cewar in an zo za a yi kare jini biri jini. Kamar yanzu in ka ɗauki garin Musawa, wanda ya samar da manyan ministoci ko manyan jami'an gwamnatin Malam Bola Ahmed Tinubu guda biyu, Hannatu Musawa da kuma Hadiza Bala Usman, 'yan asalin ƙaramar hukumar Musawa ne. Amma yanzu ƙaramar hukumar Musawa da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Matazu da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Kankiya da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Malumfashi da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Kankara da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Bakori da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Ƙafur da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Funtuwa da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Faskari da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Dandume da makwabciyar ta ƙaramar hukumar Tsafe da Ɗan Musa da Birnin Magaji da Zurmi da Ƙauran Namoda da ita kanta ƙaramar jihar Zamfara gaba ɗaya, ƙananan hukumominta 14 gaba ɗaya, ba ka da wani guri da kake da tabbaci. Har a cikin Gusau ɗin akwai headquarter nata, akwai gurare da dama wanda in kana kwance kana dai bacci ne, kai irin abin nan da ake cewa bakan kai da bacci sai gari ya waye. Kai a waɗansu guraren ma, wasu mazaɓin na ƙaramar hukumar Gusau, da garin ya waye ma, abin da zai baka takaici, waɗannan yankunan da na faɗa, da rana gagal 'yan ta'addan nan suke zuwa suna afkawa mutane. Kuma a waɗansu gurare za ka ga ta hanyar inda suke biyowa bai ma wuce kilomita 1 zuwa 1.5 da inda jami'an tsaro suke zaune ba. Ba za mu ce watakila jami'an tsaron ba sa yin komi ba, amma dai komin da ake yi bai kai komai ba, domin da ya kai komai da ya razana masu ɗauko makamai su zo su tsallaka su je wasu jihohi, su je waɗansu ƙananan hukumomi su sato mutane, kuma su zo su shiga cikin dazuka da su. Yanzu wannan yanki da nake magana na tsakanin ƙaramar hukumar na tsakanin Bakori da Kankara da Malumfashi, musamman wannan mazaɓa ta Yaɓa, Gora Ruwan Sanyi zuwa su da yi su na Alma da sauran su Wawa Kaza da sauran su Duhu da sauran gurare makamantan waɗannan, dole ne sai an tashi an yi duk abin da ya kamata a yi mai yiwuwa don ganin cewar an taimaka wa al'ummar waɗannan yankunan. Kuma abin da nake janyo hankalin su waɗanda suke riƙe da makamai, kuma 'yan uwanmu ne 'yan Najeriya, riƙon makaman nan da kuke ba ku da natsuwa a daji, nagari shi ba shi da nutsuwa. Me zai sa ba za ku dawo mu zo a rungumi juna, a yi abin da ya kamata, ku ajiye makami, a dawo a yi zumunci, a dawo a ci gaba da noma, a dawo a ci gaba da kiwo, a dawo a ci gaba da kasuwanci? Shin waɗanda suke ƙirƙirar kamfanonin da ke samar da bindigogin nan da wanda ke samar da albarusai ba fa kamfanonin Najeriya ba ne, kamfanonin waɗansu ƙasashe ne. Da haka yawan albarusai da yawan bindigogin da muke saya haɓaka tattalin arzikinsu muke, mu kuma muna lalata namu. Yanzu a ƙaramar hukumar Matazu da Musawa da Malumfashi da Bakori da Kankara da gurare da dama, baka isa ka je kana tura garma kana hudar masara ko wata huda ba, sai ka ji mutum ya laƙaya maka bindiga a nan baya ya ce, "Kwance galmar ka raka ni da shanun." Ba wai kwance garmar ka bani shanun ba, a'a, ka kwance garmar ka raka shi da shanun. Garin rakiyar in ya ga baka tafiya da sauri, an samu waɗanda wai tafiyar da suke wai ba su sauri ba, sai a harbe ka.
An kashe ka. Saboda ka san ba a tura garma shanu mutum ɗaya, za ka samu akalla mutum uku ne. To in an tashi, wanda aka sa bindiga shine mai tura garma. Su da shi da waɗannan sauran su biyun za a ce ku raka mu. To in ana tafiya, wanda baya sauri aka ga zai ɓata lokaci, kawai sai a sa bindiga ɗaf, sai a kashe shi, sai a tafi da shanun. Sai an tafi an yi nisa, su kuma waɗannan ragowa sai a ɗaure su a jikin bishiya, sai a sa musu wani ɗan azargagiya, sai a nuna musu yanda in kun ga mun ɓace ka sa bakinka ka janyo, in kuma ka ba da labarin inda muka yi sai mun kashe, mun dawo mun san har gidanka sai mun kashe ka. Saboda masu aikata laifin da waɗanda ake aikatawa laifin ai duk 'yan uwan juna ne. Shi yasa duk wanda yake cewa masu aikata laifi a Najeriya, musamman arewa maso yamma da arewan tsakiya, baki ne, nakan tausaya mishi, saboda ƙarya yake da zuƙi ta mallaki.
Duk yan
Ai su Getso suke zuwa inda ake yi, su Getso suke zuwa gurin waɗanda.
Ina so mu tona wannan ɓangare da kyau, amma bari in baka dama ka dan sha ruwa. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kuma kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da masanin harkokin tsaro Dr. Ahmad Yahuza Ahmad Getso, wanda muke duba wannan maudu'i tare da shi. Ya dai fara ko kuma doguwar shimfiɗa ce wadda na tabbata kuna biye da mu kuma kuna jin daɗin yadda wannan shiri yake kasancewa. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Dr. Yahuza Ahmad Getso, kwararren masanin harkokin tsaro a Najeriya har ma da wajen Najeriya din. To Dakta, barkamu da dawowa.
Malam Umaru, barkanmu da wannan lokaci.
To madalla, ka fara taɓo To ai shi ne To ai shi ne har da Asiya ma.
taɓo a Najeriya, ƙasashen Afirka da ƙasashen Asiya. Eh. To ai na zauna a Myanmar, na zauna a Afghanistan, na zauna a Pakistan, na zauna a India, na zauna a Bangladesh.
Amma ba harkokin tsaro ba.
Harkokin tsaro kuwa. Matsalar tsaro ce ta kai ni, kuma aikin tsaro ne ya kai ni. Kuma na koyo, na yi darasi ma, har na yi karatu na ɓangaren tsaro a wannan yanki. Kuma yana daga cikin guraren ma da aka gina ni na ƙara ƙwarewa a aikace ta hanyar sanin hanyoyi da dabarun da ake shiga dazuka da sarƙa, gurare wanda suke masu haɗura don gudanar da bincike.
Amma yanzu ni tambayar da zan maka ana, gwamnati ce ke ɗaukar nauyin irin waɗannan tafiye-tafiye ko a aljihunka kake?
A wannan tafiye-tafiye da nike yi, ba wata gwamnati take ɗaukar nauyi.
In kuma da ita, ta fito ta faɗa.
Har ƙasashen waje?
A na ƙasashen waje wannan a lokacin ina tare da wasu hukumomi na wasu ƙasashe da ne wa aiki.
Oho, to.
Su suka kai ni ba ko kwabo na.
To, na gane, amma dai wannan na cikin gida.
Nawa kawai shine na hau mota zuwa filin jirgi.
Eh, shi kenan.
Shine kawai. Amma da tikiti da gurin kwana da kuɗin abinci da ɗaukata daga jirgi zuwa jirgi da ɗaukata a jirgin ruwa da sauran da wannan duk ba aljihuna ne ba.
Duk wannan nauyin su, To, masha Allah.
Wannan gudunmuwa ce daga ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila da ƙasar Canada da kuma ƙasar Bulgaria.
To yanzu dakta, mu dawo kan wannan maudu'i.
Na'am.
Kana ga kamar ba a yi saurin ba da wannan sanarwa ba? Sau da yawa ana kalubalantar jami'an tsaro da gaggawar fito da wasu bayanai wanda bai kamata ma a fito da su ba.
Wato abin da nake son al'umma ta sani shine, shin yanzu mai ɗinkin hula kana iya cewa ya zo ya saita maka kyamara za ka ɗauki hoto?
Ba zai.
Kana iya cewa wanzami ya je ya maka fiɗa ta sa?
A'a.
Kana iya cewa mahauci wanda yake sassara kashi ka ba shi aska ka ce da shi ya zo ya maka aski ko ya kaciya?
A'a, kowa da fannin.
Kana iya cewa da likita ya je ya tuka maka jirgin sama? Ko kana iya cewa matukin jirgin sama, saboda kwarewar shi da iya kaiwa jirgin sama, sai ka zo matarka tana da ciki, an ce sai an mata tiyata, ka zo ka ce ai ga kwararre, shi ya kamata ya zo ya shiga da ita ɗaki ya mata?
Ba layinsa ba ne.
To ya kamata mutane kowa ya riƙa tsayawa inda yake, kamar yadda mai ahalari yake cewa waya kifu inda amrihi ko
Wa nahyi.
Inda amrihi wa nahyi ko kowa ya tsaya inda yake. Yau ko da ka iya abinci, akwai wanda matarka watakila tafi ka iyawa.
Eh, ƙwarai ko.
To su jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro, akwai abubuwa da yawa waɗanda ko ni a tattaunawa ba na yadda, duk da yawan magana da nake awa 1, awa 2, in ka ɗauka yau wannan shine awa na biyar
a tattaunawa.
Wannan shine gidan talabijin na biyar wanda na shiga yau a birnin tarayya Abuja.
Subhanallah.
Daga wayar gari zuwa yanzu, tsakanin na je gidan rediyo guda biyu, ga gidan TV, wannan shine na biyar, kuma akwai ɗaya yana jira na a gaba, nan gaba.
Kuma za ka je.
Kuma zan ji. To kaga, amma duk da a waɗannan awannin ina taka tsantsan da tsaitsewalan tsefewan tsara yanda nake gudanar da magana, da inda zan ciro ta, da inda zan liƙa ta, da wacce zan tsotso, da wacce zan ballako, da wacce zan tono, da wacce zan wance kalo, da wacce zan tattaro, da wacce zan
Duk sai ka zauna ka yi nazarin su.
Ba nazari ba ne, saboda an goge ne, an ginu akan abin.
Gaskiya ne.
Saboda haka in ka ga jami'in tsaro ko ma'aikatar tsaro ta fito da bayani, ba za ka ce ta yi gaggawa ba. Sun ɗauki lokaci sun yi abubuwan su kafin tukunna su fito. Kakai mamaki, watakila sun fi wata ɗaya da kamawa.
Sai da kasuwa ta ci ta watse.
Sosai kuwa. Akwai gaba yadda a kowace ma'aikata ake da ɓangaren sadarwa, public relation. Haka a hukumomin tsaro ma ana da public relation officers. Public relation officer yanzu na SS ko na soja, kamar misali Major General, Brigadier General ne ko Major General Edward Buba. Ai ka gaba hakan nan kawai yake zuwa ya ce a kira 'yan jarida ko yaushe zai yi magana ba. Hasali ma in zaka je ma sai an baka access. To kuma shi in ya zo magana, akwai abubuwan da in an tambaye shi baya ba da ansa a kansu.
To, saboda kwarewa.
Eh, kuma ya sani. Akwai abin da yana da ansa shi amma ba zai bada ba.
Saboda lokaci
bai wanda ake magana da shi bai cancanci a bashi wannan ansar ba. Kuma a lokuta da yawa ina magana ta kafafen yada labarai, nakan yi tarnaki, nakan yi da baibayi, nakan yi ɗaurin kunzugu, in ce akwai abin da ba zan yi magana shi ta kafar yada labarai ba.
Eh, kakan yi wannan.
Akwai abubuwan da kuma zan ce hukumomi idan suna son ƙarin bayani su neme ni, sai a zauna sai a warware musu.
Gaskiya ne.
Akwai hukuma ce ta tsaro wanda in ta kirawo ni yanzu, ko za a dafa ni, ba zan iya gaya mata wani abin da na sani ba.
To me yasa?
Saboda bata cancanci in gaya mata ba. Sai an bi matakan faɗan. In ba bi matakan faɗan ba, sai ta gama harbata matinta ban faɗa ba. Ai ka ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu bata taɓa gayyata ta don wulakanci ba, amma gwamnatocin baya da suka gabata an sha tsare na awa 7, awa 11, awa 24, kwana 3, a zaunar da ni kawai ko a kawo wata takarda Ko a kawo wani abu a ce na faɗi kaza, a fassara shi daban, a ce kuma ga takarda in rubuta in faɗi dalilai, in zauna in ce ba zan yi ba. Wani gurin kuma na ga abin da zan yi ne in yi. Domin haka wannan gwamnatin tana da qualities nata, cewar idan ka yi magana akan abin da ba shi ke ba daidai ba, ƙoƙari za su yi a gyara maka ka fahimci cewa ka yi kuskure.
Ka yaba kamun lodin. Ka yaba kamun lodin.
To kai kuma, ni kuma kamar yadda na ce da kai a baya da muke magana, na ce in akwai abin da na faɗa na tabbatar an kawo hujjar da ta fitawa, to ina komawa ta wani kafar.
Za ka sallama,
Yanzu misali, a maganganun da ne a nan, idan ina cikin tafiya a mota daga nan zuwa ɗaya gidan talabijin ɗin da ke jira na, idan na tuna cewar akwai abin da na faɗa a Kaftan kuma ba daidai ba ne, na je a tattaunawa ta a wancan gidan zan warware shi.
To a can gaba sai ka
In ban tattauna, in ban faɗa ba, watakila in kuka turo mun firar da muka yi, in na saurara, in na ji akwai gyara, akwai wani abu, to in na je ko baɗi ko gobe ko a wani guri ko a je a nan Abuja ko a wata jiha, saboda duk jihohin Najeriya ba inda bana zuwa in tattauna da kafafen yada labarai kamar yadda na faɗa.
Gaskiya ne.
To zan warware. In kuma wata hukuma ce na faɗi wani abu wanda ba daidai yake ba, nakan zuwa in samu shugabannin hukumar in ce rana kaza ga watan kaza na faɗi kaza a game da ku, amma daga baya na samo hujjar cewar ni na yi faɗa ba daidai ba.
To don haka ka janye.
Don haka na janye, amma ba na zo in gaya muku na janye don ku yarda da ni ba. A na zo in gaya muku ne don ku zama shaida, rana kaza ga watan kaza kuma a gidan rediyo kaza ko gidan TV kaza na je na warware wannan maganar, saboda in daidaita sahu, in haɗa kafaɗa, kuma in yi muku adalci. Kuma wani lokaci zaka ji hukumomin tsaro sun fito sun faɗi wani abu, ni kuma na tafi na gaya wa 'yan jarida na ce hukumomin tsaron ƙarya suke yi.
Eh, ka sha yin wannan.
Yawwa, to ina da hujja, kuma nakan ce ina da hujja a zo a tunkare ni, har nakan ce a zo a alatsi na uwan mai ƙarya.
Kwarai kuwa.
To kuma inda kuma ni kuma ne ba daidai ba, kuma wani abu da ya zama akwai hujjar su da ta fitawa, ko na gano ko ba a gaya mun ba, to ina ƙoƙari in warware kuma in ba da reference da cewar a guri kaza na faɗa, kuma abin nan da na faɗa ba daidai ba ne, ga yanda yake daidai.
Amma dai mun yi sa'a yau dai duk inda ka je ba inda za a warware wani abu.
Eh To gwargwado dai muna tafiya.
Mu kalli wannan dan takaddama da ake ta yi na shigar wasu malaman addini cikin wannan harka, har ma na ga wani malami da ya ziyarci Bello Turji, kuma wanda hakan ya biyo aka samu korafi da dama da suka biyo baya. Kamar wannan hanyar sulhu dai kana gani har yanzu za ta yi don shi ko shi Bello Turji na ji wani faifan?
Ai shi ma Malamin ba sulhu ya je ba, soki burutsu ya je.
Ba sulhu bane.
Ai ba sulhu.
Amma ya yi rantsuwa, na ga wani Faifansa da ya yi rantsuwa cewa.
Ai ba sulhu ba, ya soki burutsu ne. Eh to ai rantsuwa ko kai ma kana iya rantsewa.
Me yasa ka ce soki burutsu?
Yawwa, soki burutsu ya je yi. Na farko dai, idan yanzu sai ka zo ka tarar da ni a ɗakin matarka da 'ya'yanka muna biya karatu, ba matar taka, kai ban gaya maka zan je ba, kaga dai ni da kai, Malam Umar, akalla ni da kai mun kai shekara ta kai kusan 15.
Gaskiya ta kai.
Ana tare.
Da ƙwarai kuwa.
Kuma akwai girmamawa da mutuntawa da yadda da aminci.
Sosai kuwa, ƙwarai.
Sai ka je matarka ta tafi Gombe, ba ta nan. Ban gaya maka zan je gidanka ba, sai ka je ka same ni a gidanka. Da ka same ni, ba samu na kai ina dukan 'ya'yanka ba, ba samu na kai na karya ƙofa na shiga ba. Ka shigo gidanka, assalamu alaikum, yara sun ka zo ka same ni da yaranka, sai ka zo ka tara ina musu a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kawai na
Dan Allah Malam Umar, zama alkali. Wani hukunci za ka A'a, wato nake ka fara bana.
To amma ai shi ba haka yayi ba. Eh, in muka amma kamar misalan da na gaba daidai suke.
Ba Daidai suke.
Daidai suke ba?
Daidai suke.
To zan ji dai baka kyauta min ba gaskiya.
Yawwa, to na farko, gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Lawal Dare, gwamnan ya faɗa, masu magana da yawun shi sun faɗa cewar su ba su san cewar shi wannan malami ko ma wane ne zai je jihar Zamfara, cewar ma ya ce ya je sau uku a wata ɗaya, amma ba a san da zuwan shi ba sai zuwa na ukun sannan aka sani. To a wannan zuwa da ya yi, da na ɗaya da na biyu da na uku, daidai yake da kai da na aminta. Ai aminta ce ta sa har ya iya keta jihar, har ya iya kaiwa inda. To ita ce aminta da na kai ka na cewar yadda da kai da ni na ka je ka same ni da 'ya'yanka a gida ina biya musu karatu.
Shi ma iri ɗaya ne da cewar ya je gurin Bello Turji, ya ce ya je ne mai nasiha, yana karanta mai ayoyin Alkurani. Amma malamai waɗanda muka sani masu tsantseni, masu tsantseni, irin waɗanda suka sun kawo hujjoji waɗanda suka bugi cewar ma ba ma a addinin Musulunci ba ma a iya yin sulhu da irin su Bello Turji.
Kuma ka yarda da hujjoji?
Da hujjojinsu, ai hadisai da ayoyi suka karanta. Ina da abin da zan gogayya da su ne?
A babu.
Malam Umar, ko da yake Malam, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi, Malam Ahmadu mai littafi ya koya min alu an baki wozo har na sauka Alkur'ani a hannun shi, har na karanta littattafan da suka wuce risala, ya kuma ɗauke ni ya kai ni gurin zaurukan malamai inda na je na karanta su Muwaɗɗa, su Buhari, su Muslim, su Lawali da Sani da Sarmakanda da sauran makamantansu.
A ashe ka yi nisa ma.
Ai kaga ba zan ɗauki hukunci tunda ni yanzu ba sana'ar malanta nake yi ba.
Amma ai ka san
ka kalla za ga cewar malanta tana nema waɗansu su mai da ita sana'a.
Na ji dai, amma ina so mu kalli yawa.
Duba da wannan, zaka iya cewa bai kamata in ma daga gwamnatin tarayya aka tura, kai ka san dokar ƙasa, in ma baka santa ba a nemo lauyoyi. Shin ya kamata gwamnatin tarayya ta je jihar Dauda Lawal Dare ta AP santar da matsalar tsaro a jihar Dauda Lawal Dare?
To me ya kawo?
Kuma in baka da masaniya, ai akwai shirin da Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar mai daraja, gwamnan jihar Zamfara ya yi da waɗansu mutane da 'yan jihar shi na yunkurin da suka yi na kawo kumajin ta da ƙurar kawo ƙarshen Matsalar tsaro, amma kuma aka sarƙo wata sarƙa aka ce a dakata.
matsalar tsaro.
To kaga in haka ne, ai nan ne malamin nan ya kamata ya je ya uwa ya makarbiya, ya tsaya ya ga ya daidaita Al'amura tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar, an samu haɗaka, an yi tare.
al'amura.
Ya ce a ba da dama da har sanin gwamnatin tarayya da sanin gwamnatin jiha da sanin shugaban karamar hukumar Shinkafi da sanin sarkin Shinkafi da sanin sarkin Zurmi da sanin sarkin Isa da sanin sarkin Sabon Birni, duk masu ruwa da tsaki da sanin su, a samu a isa a je a zauna a samu wannan tattaunawa. Kuma wani hanzari ba gudu ba, ai tamkar wato mari ne ga ɓangaren tsaro. Domin har ya zuwa yanzu babban hafsan sojojin ƙasan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, har bayan zuwan wannan malami na uku da ya fallasa kanshi a rara gefe da soki burutsun shi da yake yi, Janar Christopher Musa ya ce har yanzu Bello Turji remain wanted, dead or alive.
To.
Kuma ina umarnin da minista Malam Badaru Abubakar zagayen da ya yi, wanda kai kana shaida, nan gidan talabijin din yana daga cikin gidajen talabijin da na zo na ɗaga ma'aikatar tsaro da ɓangarorin tsaro na zazzage su tas. Wannan zazzagar da wannan wargazar da muka yi ta sa minista Bello Matawalle ya hau jirgi da shi da Janar Christopher Musa suka ce sun tafi kamo su Bello Turji ko a raye ko a mace, a cikin uniform na soja.
An yi wannan.
Firan mu nan tana daga cikin dalilan da suka a ingiza wannan abun. Kuma da suka yi nan kuma a nan gurin dai a nan ko a wancan ɗakin ne, yana cikin gurin da muka zo muka zauna na jinjinawa Bello Matawalle minista, na jinjinawa Janar Christopher Musa akan wannan yunkuri da suka yi na ɗiban manyan jami'an su da suka ce sun tafi Zamfara da Sokoto da Kebbi da Niger har sai sun ga abin da ya tura buzu naɗi.
Gaskiya ne.
To kaga kenan ƙoƙari muke yi mai adalci, mu faɗi gaskiya. Sannan Malam Badaru Abubakar a wannan lokacin ne tsakanin watan Oktoba da Nuwamba da Disamba da January ya zagaye kusan dukkanin formations na jami'an sojin Najeriya da ma'aikatan da ke ƙarƙashin ma'aikatar. Kuma ko ina ya je sai ya je gurin sarakuna, har gurin marigayi ubanmu, malaminmu, jagoran Sani Sami ya je ya kuma roƙe su akan cewar su sani ma'aikatar tsaro da ma'aikatan tsaro da jami'an soji ba za su iya samar da tsaro ba. Yana kira ga al'umma. Ya je gurin shugabannin majami'u na Kiristoci, ya je gurin malamai, ya zagaye sarakuna, ya je har gaban fadar sarkin musulmi.
Ya je shi fadar Shehun Borno, ya je fadar Sarkin Kano da sauran duk wuraren da ake da waɗannan matsalolin, da fadar Sarkin Katsina. Ya kuma yi roƙo ga malamai da shugabannin majami'u da masu ruwa da tsaki da masu faɗa a cikin al'ummu. Ya kuma gana da gwamnonin jihohin da abin ya shafa da shugabannin majalisun jihohin da abin ya shafa. Ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a shirye take ta haɗa kai da duk wanda za a iya haɗa kai tare da shi a samar da magance matsalar tsaro. Ya kuma ce ya umarci, a ƙarshen firar shi ta ƙarshe bayan ya gama ganawar shi da jami'an yada labarai, ya ce ya ba da umarni ga jami'an sojin Najeriya, ga jami'an tsaron Najeriya su kamo, su kawo Bello Turji da sauran waɗanda suke aikata irin waɗannan laifukan, ko a mace ko a raye. To in har haka ne, to tun da an san ga inda yake, to me aka tafi kenan?
Wai shi yana ga ko za a iya samun wata hanya.
A suna gade.
To ba shi kaɗai ba ne.
A da shi da wanda suka tura shi.
A ya ce ba wani dai a saurare na ya ce ba
Ai ni kuma na ce a zo a yi alatsi na uwan mai karya.
Akwai wanda suka tura shi.
Ai wannan magana a fili take yi.
To amma yanzu wannan kana ga kamar mai da hannun agogo baya ne maganar sulhu, eh.
Ka fahimci wani abu, idan za a yi sulhu, duk duniya babu inda aka ce ba a yin sulhu tun
Yawa, don na taba jin ka faɗi wannan.
Tun zamanin jahiliya.
Eh, to ina gizo ke Ina gizo ke Saboda lokaci ya fara hararar.
sulhu a wannan yanayin? Sai an yi abu tara. To in za a yi, sai an yi abu tara.
To Allah sa za mu iya taɓo tara.
Na farko, a kawo mai laifi.
Ta ɗaya kenan.
Na biyu, a kawo wanda aka yi wa laifi ko wakilan wanda aka yi wa laifi.
Biyu.
Na uku, a samar da takarda mai ɗauke da lamba, suna, ma'ana serial number, suna, lambar waya, adireshi, gurin sa hannu. Kuma a ƙasan takarda ya zama akwai inda jami'an tsaro za su sa hannu a matsayin shaidu, ɓangaren shari'a za su sa hannu a matsayin shaidu, malamai za su sa hannu a matsayin shaidu, sannan shugabannin masu laifi da shugabannin masu aikata wanda aka aikata wa laifi su ma za su sa hannu. Uku kenan. Sannan a samar da duk wanda yake aikata laifin ya tattaro makaman da ke hannun shi gaba ɗaya ya ba da su.
Hudu kenan.
Na biyar, a nemi tsara mai makomashi in ya aje makami. Saboda ba zai yiwu mutum sana'a abin da yake na ba daidai ba, an ka raba shi da shi, ya kamata ya zama sai ka kawo kuma me zai yi ya rayu.
Gaskiya ne.
Sannan sai an gyara ɓangaren shari'a, domin ɓangaren shari'a a Najeriya akwai lauje cikin naɗi.
Na bakwai, na shida kenan.
Lauyoyi sun sani, shugabannin ma'aikatan tsaro, ma'aikatan shari'a sun san me Yahuza Getso yake faɗa, tun daga kan masinja har mai ba shari'a, mai shugaban kotun koli na shari'a, chief judge na Najeriya, sun san me nake magana. Sai an yi gyara. Na bakwai, sai an yaƙi cin hanci da rashawa a aikace, ba shafa labari shuni ba. Na takwas, jami'an tsaron Najeriya da ake da su, sai an dawo da yadda ake yi musu kallon hadarin kaji.
To a daina yi musu kallon hadarin,
kalle su babu kyakkyawar riga. In ka je guraren da suke zaune da iyalansu, cunkoso ya yi yawa. In ka je ka kalli albashinsu, je kai gashi nan dai bai taka kara ya karya ba.
Duk yunwa ta abin
In ka kalli abin da Janar Christopher Musa ya faɗa, ya ce ko shi zai tafi daji, 2,000 za a bashi a matsayin shi na janar.
2,000?
2,000.
Kuɗin kwanan daji.
Ya faɗi wannan ta kafa yaɗa labarai To Ballantana kurtu, ballantana kuma mata ya sara.
Balle kurtu, balle kurtu.
To kaga ka kai mutum daji, ka bashi makami, kuma baka kula da shi ba, allowances ɗin shi baka bashi akan lokaci, To sai an gyara, sai kuma an ƙara ɗaukar ma'aikata.
Ka bar shi da yunwa.
Sannan abu na takwas, sai an samar da kayan tsaro na zamani, kuma a ba da su hannun masu aikata, masu magance a aikata laifi. Sannan a samar da tsarin sa ido da bibi ko akan duk waɗannan abubuwan, ma'ana monitoring, evaluation da assessment. Kuma sannan abu na tara, a tabbatar da cewar an samar da tsarin cuɗe ni in cuɗe ka na tsaro, wanda zai haɗar da yadda muke samar da shugabanni. Da zarar an ce an kaɗa kugen za a samar da shugabanni a Najeriya, za ka ji an fara meeting a akwatu. Ana 'yan bakwai na akwatu, 'yan wane ne na mazaɓa, 'yan wane ne na ƙaramar hukuma, 'yan wane ne na mazaɓa ɗan majalisar jiha, 'yan wane ne na mazaɓa ɗan majalisar tarayya.
Ko a wannan zaɓen satin da ya gabata.
To in za a yi duk waɗannan abubuwa na tsaro, sai an koma an samar da tsarin cuɗe ni in cuɗe ka, inda za a duba waɗansu yara matasa masu jini a jika, 'yan shekara 17 zuwa 22 zuwa 25 zuwa 35, a horar da su su gane hanyoyin da ake bi ana bincike.
Tattara bayanan sirri, ta'ammali da bayanan sirri, ina ya kamata ka kai, yaushe ya kamata ka kai, ya ya kamata ka gane mai laifi, me ya kamata ka yi da sauran makamantansu.
To amma a ƙarshe Naji.
A da kan jama'a Abu ne da ba rana ɗaya za a yi shi.
A ƙarshe ina so ma wata tambaya ne a gurguje, kamar wannan kamun ludayin Malam Nuhu Ribadu da sauran rundunonin tsaro, kana ga an ɗauki hanyar da za a magance matsalar?
Ko akwai lauje dai cikin naɗi, saboda har yanzu za ka bi manyan hanyoyinmu ka tarar da jami'an tsaron da suka sa shingaye suna karɓar na goro. Jami'in tsaro yana zuwa duro ɗin da aka zuba ƙasa don kada a harbo bullet ya same shi, yana zuwa ya yi ƙidaya su ciniki da direba. Malam Umar, na hawo mota daga Dikko nan har Lagos, na ga abin da jami'an tsaron mu suke a shingayensu. Na hawo mota daga Zuba har Lagos, har Fatakwal, har Kalaba. Na kuma zagaya ta can, na je ta Enugu. Daga Enugu na zagayo na shigo ta Benue, na fito na dawo Akwanga. Daga Akwanga na sa aka ɗauki motata aka bani, na tuka motata, Malam Umar, na tafi da kaina har sai da na kai Wuro Baki, bodan Najeriya. Na ajiye motata, na je na ga abin da jami'an tsaro na Najeriya suke yi a boda. Na tsallaka na shiga Kamaru, na ga abin da jami'an tsaro na Kamaru suke yi da 'yan Najeriya. Na tsallaka na shiga Chad. Daga Chad na tsallaka na shiga har Central Africa, na je har Bongi, na ga irin abubuwan da ake yi a dazukan.
Ina ga dakta, nan gaba za mu duba.
An ɗauki mataki a kansu. In ka tafi daga Zaria, in za ka tafi har Illela, da matsala. Daga Kano in za ka tafi har cikin birnin Maiduguri, da matsala. Daga Akwanga in za ka tafi har Filato, da matsala. Daga Filato
Ina ga dakta, nan gaba za mu duba waɗannan matsaloli.
Daga har Numan, har cikin jihar.
Saboda yanayin lokaci.
Daga Jalingo zuwa Wukari, jami'an tsaro da shingayen da ake da su suna karɓa karɓa, suna roƙe roƙe, suna tilasta direbobi, suna ba su kuɗaɗe.
Dakta, za mu ɗauki wannan a matsayin maudu'i na musamman don mu gano bakin zaren, kuma mu gaya a sanar da gwamnati irin yadda za a ankarar da ita ta ɗauki matakan da suka dace. Muna godiya ƙwarai da gaske, fatan kuma Allah ya kai ka gidan rediyo na gaba ko TV ne lafiya. Masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya. A madadin bakon namu, masanin harkokin tsaro, ba ma Najeriya ba kamar yadda ya yi gyara, ba ma Afirka ba, har ma da ƙasashen ko yankin nahiyar Asiya da makamantansu. A madadin sauran jami'an, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Emmanuel Adebayo ya sada ni da ku, a madadin Kaftan TV din baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.